A mafi yawan ƙabilun nahiyar Afirka, ana ɗorawa ƙanwar mahaifiya alhakin faɗakarwa da yin nasiha ga budurwa da za a aurar. A mafi yawancin lokuta ƙanwar mahaifiya ce ke shirya budurwa domin ta fuskanci ƙalubalen da ke cikin zaman aure. Amma lamarin ba haka yake ba a ƙabilar Banyankole da ke kudu maso yammacin ƙasar Uganda, inda aka ɗora wa ƙanwar mahaifiyar budurwa da za a aurar alhakin sanin namijin da za a baiwa aurar ɗiyar 'yar uwarta. Babban aikin ƙanwar uwar budurwa da za a aurar a ƙabilar Banyankole shi ne tabbatar da kuzarin ango ta fuskar saduwa kafin a kai ga aurar masa da ɗiyar 'yar uwarta. Domin tabbatar da kuzarin ango, a wasu lokutan ƙanwar mahaifiya kan yi saduwar jima'i da angon ɗiyar 'yar uwarta domin tabbatar da ƙwazonsa a gado. Kazalika, ƙanwar mahaifiyar budurwa za ta baiwa ango tabbacin cewa ɗiyarsu cikakkiyar budurwa ce, wacce ba ta taɓa sanin wani ɗa namiji ba. Ita ce kuma ke da alhakin tabbatar da cewa ɗiyarsu da za su aurar ba ta taɓa sanin wani ɗa namiji ba ta hanyar duba tsiraicinta da yi mata binciken ƙwaƙwaf kafin aurar da ita ga saurayin da ke son aurenta. A wasu lokutan ƙanwar mahaifiyar kan kwana tare da ma'auratan a daren farko na aurensu domin ji da ganin yadda za su ci amarci, saboda kawai ta tabbatar da kuzarin angon da suka aura wa ɗiyarsu. Duk da ana yi wa wannan al'ada kallon tsohon yayi, ta nuna yadda ƙabilar Banyankole, musamman masu yaren Bahima, suka baiwa riƙe budurci muhimmanci. Da zarar ɗiyar 'yar ƙabilar Banyankole ta cika shekara 8 a duniya, za a fara saka mata matakai da takunkumi daban-daban domin fara yi mata shirin aure. Duk da 'yan ƙabilar Banyankole kan gudanar da al'adu daban-daban yayin auren 'ya'yansu, al'ada ta tabbatar da ƙwazon ango da budurcin amarya da ƙanwar mahaifiyar budurwa ke yi kafin ƙulla aure ya fi zama babban abin mamaki.